Ma unzila ilayka min rabbika, ka isar da abin da aka saukar maka daga Allah zuwa wajen bayin Allah, ka isar da aikan da aka aike ka. Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da aikan Allah, dukkan halitta sun masa shaidan ya isar da aikansa wanda Allah ya aike shi da shi. Wa ballagta risalata wa addaita al-amanata wa nasahatal ummata wa jahadta fil haqqa jihadi hatta ataka al-yaqin. Hakika manzo Allah ya isar da aikan Allah. Ya ayyuhar rasul, ya kai babban manzo, balligh, ka isar da ma unzila ilayka, abin da aka saukar maka, min rabbika, daga Allah Ubangijinka. Fa in lam taf'al, ka aikata haka, ka aikata haka. Idan ba ka aikata ba, fama ballagta risalati, sai a ɗauka kaman baka isar da aika ba kenan. Ka isar da aika ya Rasulullah. Mun shaida mu halittan Allah duk mun shaida ka isar da aikan Allah. Wallahu ya'simuka minan nas. Allah zai kiyaye ka daga sharrin mutane. A lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine ya zo da wannan addini zuwa ga duk duniyar nan gaba ɗaya. Aka ba shi umarnin isar da aikan Allah wa duk duniya gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ya isar da aikan Allah zuwa ga duk duniya gaba ɗaya. Balligh ma unzila ilayka min rabbika. Ya isar da aikan Allah duk halitta ta masa shaida ya isar da aikan Allah. Fa in lam taf'al fama ballagta risalati, da baka yi haka ba, da ba za a ce ka isar da aikan Allah ba. Wallahu, shi Allah, ya asimuka, shine zai kiyaye ka, minan nasi, daga sharrin mutane. Da isar da annan aika, matarsa ta fara karɓa, ita ce Ummu Khadija. Yaronsa Sayyidina Ali ya karɓa cikin yara, a cikin manyan mutane kuma abokinsa Abubakar ya karɓa. Daga nan kuma addini ya yaɗu cikin duniya har ya zo inda muke nan. Wallahu ya'simuka minan nas. Inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Inna Allah, sani Allah, la yahdi, ba zai shiryar da alqawmal kafirin, mutanen da suke kafirai. Allah ba zai shiryar da su hanyar shiga aljanna ba.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا. ولا تأس، kar ka yi baƙin ciki, على القوم الكافرين, akan sha'anin waɗannan kafirai. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da aika, dukkan halitta mun tabbata annabi ya isar da aika. Wallahu ya'simuka, Allah shine mai shirya, mai kiyaye shi, minan nasi, daga sharrin mutane. Ranar da ya kawo addini duk duniya ne shi kadai ne ya zo da addini, kuma ya ce isar da shi. Allah ya kiyaye shi, mutane makiya, dukkan mutane makiyansa ne, banda wanda suka karɓi addininsa. Ya isar da aikan, kuma Allah ya kiyaye shi, ba a taɓa ruwaitan wani abu ya same shi daga wajen kafirai ba, in ba ɗan wani abu kaɗan da ya faru a yaƙin Uhudu ba, inda haƙorinsa ya ji ciwo ya fitar da jini, goshinsa ya ji ciwo ya fitar da jini ba, wannan ba saukar da ayan ba ne. Wallahu, sani Allah, la yahdi, ba zai shiryar da alƙawman mutane, alkafirin, kafirai ba hanyar shiga aljanna. Tunda ba shiryar da su hanyar musulunci da farko ba, to ba Lastum ala shay'in, cewa ba za ku bi Annabi Muhammadu ba don kuna da annabinku da littafinku da addininku. Ya ku Nasara, kun ce ba za ku bi Annabi Muhammadu ba don kuna da littafinku Injila, kuna da annabinku Annabi Isa, kuna da addini ku biya. To gaya muku, lastum ala shay'in, abin da kuke kai ɗin duk ba komai ba ne yau. Wanda baya kan addinin Muhammadu baya kan addinin Allah. Lastum ala shay'in, ba ku kan komai abu wanda za a ce addini ne. Hatta tuqimu Taurata, sai kun tsaya kun ba da aikin imani da Attaura. Yin imani da Attaura shi zai ba da imani da Annabi Muhammadu da Alƙur'ani. Wal Injila, ku yi imani da Injila, littafin Annabi Isa. Wa ma unzila ilaykum min rabbikum, da wannan Alƙur'ani da aka saukar muku da shi daga Allah Ubangijinku. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika. Ma unzila ilayka min rabbika, wannan babban alherin da aka saukar maka daga Allah Ubangijinka shine Alƙur'ani. Wala yazidanna, wallahi zai ƙara wa kafirai maƙiya. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan, sai ya ƙara musu jiji da kai da girman kai da kafirci. Maimakon a ƙara musu imani, sai ya ƙara musu kafirci da jiji da kai. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Wala tahzan, wala tahzan, kada ka damu ya Rasulullahi, kada ka ɓata rai alal qawmil kafirin, kan kafircin da kafirai suke yi.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladina amanu wal ladina hadu was-sabuna wan nasara man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan fala khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Innal ladina amanu, an ambaci cewa kafirai waɗanda suke cikin addinin Yahudu da kafirai waɗanda suke cikin addinin Nasara, idan suka tabbatar da abin da suke kai kansa sun yi imani da shi, shi ko yana ba da ne lallai imani da Annabi Muhammadu, Qur'aninsa da addininsa. A kuma Nasara in sun yi imani da Annabi Isa da littafin su Injila da abin da Allah ya saukar musu wajen Annabi Muhammadu, wannan in sun yi imani da wannan, shi kenan sun zama ‘yan aljanna. To da aka ambaci ƙabilu guda biyun nan, ba ambaci na uku ba, sai aka ce wallazina, duk ba su biyu kaɗai ba ma, duk ma mutum ko mai yake yi da, kowane abu da ake kiransa addini yake da ko menene ne, idan ya yi imani da Annabi Muhammadu, ya yi imani da Alƙur'ani, shi kenan ya zama musulmi. Wallazina amanu,
إن الذين آمنوا والذين هادوا.
Innal ladzina amanu, sannu waɗanda suke kan addinin Yahudu, wallazina hadu, wanda suke suka yi imani, wallazina hadu, da wanda suke kan addinin Yahudu,
والنصارى.
Wan nasara, da wanda suke kan addinin Nasara.
والصابئون.
Wasabuna, da wanda suke shiga wannan addini su fita su koma wannan, shiga wannan su fita su koma wannan, sabi'una kenan.
والنصارى من آمن بالله
Duk waɗannan man amana billahi, duk dai ƙabilun duniya gaba ɗaya, man amana billahi, wanda ya imani da Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ranar lahira, da abin da Annabi Muhammadu ya zo da shi, kowa ya shi mutumin, ko wace kabila yake, ko wace iri. Innal ladina amanu wal ladina hadu was-sabuna wan nasara man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan, ya aikata ayyuka nagari waɗanda Annabi ya koyar, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba wani tsoro gare su,
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. لقد حقيقة أخذنا ميثاق بني إسرائيل، mun yi alƙawari da Yahudu da Nasara. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا, kuma mun aiki manzanni da yawa a cikinsu. Ba Annabi Musa kaɗai ne mai Taura ko Annabi Isa kaɗai ne mai Injila, a'a, akwai manzanni da yawa wanda muka aiko cikin Yahudu da Nasara. Babu kabilar da Allah ya aiko mata manzanni da yawa a duniya kamar Yahudu da Nasara, Bani Isra'ila kenan. Kullama ja'ahum rasulun, ko yaushe na aiki manzo ya zo wajen su, kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun. Kullum na aiki manzo ya zo musu da abin da ya zo musu da shi, ya zo musu da abin da ba su sani ba ne. In ya zo musu da shi sai ransu ya taƙi, ya zo musu da abin da ransu ba ta so za ta yi da shi, domin sun yi maƙiyin abin da ya jahilta ne, maƙiyin abin da ya jahilta ne. To sai mun aiki manzo ya zo musu da aikanmu, sai su ƙi aikan, su ƙi manzon. Fariƙan kazzabu wa fariƙan yaqtulun. Waɗansu manzannin ma bayan ƙaryatawa, waɗansu har kashewa ma suna yi. Suna ƙaryata waɗansu, suna kashe waɗansu manzanni. Suna wa yaqtuluna al-anbiya wa yaqtuluna nasi. Bayan sun kashe annabawan ma, suna kashe masu wa'azi wanda suke umarnin da abi annabawa, abi annabawa, su ma za su kashe su. Kullama ja'ahum rasulun fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun. Wa hasibu alla
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Koyaushe muka aiki manzanni wajen su bani Isra'ila, sun kawo musu aika daga Allah, sai zuciyoyinsu su ƙi aikan, su ƙi aikan. Fariƙan kazzabu, waɗansu daga cikin annabawa su kashe su, su ƙaryata su, waɗansu daga cikin ma kashe su suke yi. Fariƙan kazzabu wa fariƙan yaqtulun. Wa hasibu alla takuna fitnatun. Suna tsammani shi kenan ya wuce kenan, sun sha, sun ƙaryata annabawan Allah, komai ya wuce, sun kashe annabawan Allah, komai ya wuce, a'a. Wa hasibu alla takuna fitnatun, suna tsammanin ba wani abu da zai faru bayan nan, wata fitina ba za ta afku ba. Ai manzon Allah, ba ma manzon Allah ba, ko waliyin Allah in ka ƙi shi, Allah ya ce zai yaƙi da kai. Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi. Su saurari abin da ya same su, abin da ya same su ko ya same su kafin su mutu. Wa hasibu alla takuna fitnatun. Fa amu, suka makance, fa amu wa sammu, suka makance, suka kurunce, sai ka yi tsammani waɗannan manzannin da Allah ya aiko, ba Allah ne ya aiko su ba, suna ba sa ganin girman su, ba sa ganin girman abin da suke faɗa. Summa taba Allahu alaihim, wani lokaci su tuba mu yafe musu, mu musu gafara. Fa amu wa sammu summa taba Allahu alaihim. Sannan kuma su sake komawa cikin zunubi, su sake komawa gafara, neman gafara mu yafe musu. Fa amu wa sammu summa taba Allahu alaihim summa amu wa sammu kasirun minhum. Wallahu, shi Allah, basirun, yana gani, bima ya'maluna, abin da suke aikatawa. Allah ya ba mu dai tuba, tuba da yake mutum ba ya iya komawa baya ya gyara abin da ya ɓata. Jiya dai ta wuce, ba ka komawa jiya ka gyara aikinka. Bara ta wuce, ba ka iya komawa bara ka gyara aikinka. A bara wancan tun shekaru sun wuce, ba za ka iya komawa ka gyara abin da ka ɓata ciki ba. To sai Allah ya ba mu ƙarfi, ko ba ka da iko ka shiga gobe ka yi ibada, gobe ba ta zo ba. Ka shiga cikin baɗi ka yi ibada, baɗi ba ta zo ba. Ka shiga cikin baɗi wancan ka yi ibada, baɗi wancan ba ta zo ba. Da Allah ya gajiyar da mu cewa ba mu da iko mu koma baya mu gyara ayyukan da muka ɓata, ba mu da iko mu ci gaba mu gyara ayyukan da ba su zo ba, sai Allah ya ba mu ƙarfi guda biyu wanda za su bi waɗannan duka. Allah sai ya ba mu tuba, Wuce na shekara da shekaru. Ƙarfi na ɗaya kenan, mai komawa ya gyara baya. Ƙarfi na biyu kuma kyakkyawan niyya. Ka ce, Allah, na yi niyya daga yanzu nan har mutu ba ni da niyyar zan same ka. Shi kenan sai a rubuta wannan. Ko ka sami Allah ba da niyyar, sai a ce ba da niyyar ka ba ne, kai ka riga ka nuna wa Allah ka yi niyya ba za ka same shi ba. To kyakkyawan niyya da kyakkyawan tuba, kyakkyawan tuba shi ke komawa baya gyara aikin baya, kyakkyawan niyya shi ke shiga gaba ya gyara aikin gaba. Ya kamata mu tuba wa Allah, mu tuba wa Allah, mu ta kulle kyawawan niyya tsakaninmu da Allah, Allah ba zai mana azaba ba. Tunda ya nuna mana shi mai farala, ce ya ce shi ne mai babban farala. Fariƙan kazzabu wa fariƙan wa hasibu an la takuna fitnatun fa amu wa samu thumma taba Allahu alaihim thumma amu wa samu kasirun. Wallahu, Allah, basirun bima ya'maluna, ya ga abin da suke aikatawa.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم، وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم، إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار، وما للظالمين من أنصار.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم، إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار، وما للظالمين من أنصير. Hakika kafiran nasara sun kasu kashi uku. Waɗansu suka ce Allah da kansa ne ya sauko cikin Isa, ake ganin Isa kamar mutum ne, wai Allah ne a cikin jikin nasa, a'udhu billahi. Duk wanda ya kulle wannan kafiri ne, in ji Allah. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha, wanda suka ce Allah huwal masihu ibn Maryam, shine Isa ɗan Maryam. A duk wanda suka kulle wannan a zuciyarsu kafirai ne, ba sa tsammanin shiga aljanna a lahira. Annabi Isa ba ruwansa da su, ba zai cece su ba. Qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Wa qala al-masihu, annabi Isa da kansa ya ce, ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum. Ya ku bani Isra'ila, ubudullaha, ku bauta Allah, rabbi wa rabbakum. Allah nan shine Ubangiji na, Ubangijinku. Ni da ku dukan mu bayin Allah ne. Ba wani wanda yake Allah ko wani aboki ko mataimakin Allah cikin mulkinsa. Dukan mu bayin Allah ne. Ubudullah, ku bauta Allah, rabbi, Ubangiji na, wa rabbakum, da Ubangijinku. Shi ne Ubangiji na, shi ne Ubangijinku. Rabbi, innahu man yushrik billahi, yadda lamarin yake, innahu man yushrik billahi, duk wanda ya haɗa wa Allah, ya ce akwai wani Allah tare da Allah, duk wanda ya haka, faqad harrama Allahu alaihi aljannata, Allah ya haramta masa shiga aljanna, wa ma'awahu, makomansa, annaru, wuta, wa bi'sal masir.
وما للظالمين من
Wa lizalimin min ansar. Duk wanda ya ce akwai wani Allah banda Allah nan namu, wanda ya sama, ya yi ƙasa, ya yi kowa, ya yi komai, ya aiko mana da manzanni, a cikinsu akwai Annabi Isa, ya aiko mana da manzanni, a cikinsu akwai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shugabanmu. To duk wanda ya ce Allah nan yana da abokin tarayya cikin Allah takansa, ko a'a, Allah ne da kansa ya faɗo cikin jikin ɗan adam, ya zama kamar ɗan adam, duk wanda ya gwada wannan ya haɗa wa Allah wani kenan, ya zama mushriki. Su Yahudu, su Nasara mushrikai ne, Ahlul kitabi ne, amma da yake yayin sunan Ahlul kitabi ya liƙa a kansu, ba a ɗaukar su daga cikin mushrikai.
Taimaka da ta samu ga wanda suka yi zalunci, inna shirka la zulmun azim. Wanda duk suka yi zalunci suka haɗa wa Allah wani abu, to ba wanda zai taimake su a lahira, ya sa su shiga wuta.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد لئن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. Har yanzu a cikin Bani Isra'ila su Nasara akwai masu cewa ai Allah ba wai Allah da ya sauko jikin Annabi Isa shi ke zai zama Allah ba. Ai allolin ai su uku ne. Akwai Allah na kowa da kowa wanda ya halicci Maryam, ya halicci Isa, ya halicci dukkan halitta. To shi ainihin Maryam ɗin ma Allah ce, kuma Isa ɗanta ɗin ma Allah ne. To alloli guda uku ne, a'udhu billahi. Saboda munin maganar, Allah ba zai faɗi natijarta ba sai ya fara faɗin, ba zai faɗi ta ba sai ya fara faɗin natijarta. Ga wata magana nan, duk wanda ya faɗi ta kafiri ne. Maimakon ajiye wannan ƙarshen magana sai a kawo shi da farko. Ga wata magana nan, duk wanda ya faɗi ta kafiri ne. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Duk wanda ya ce Allah na uku ne, to Allah ya haramta masa shiga aljanna, ya makomarsa wuta. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Wa qala laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha.
وما من إله إلا
Wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Ba wani Allah, ba wani Allah sai Allah guda ɗayan nan wanda kowa da kowa ya sani, wanda komai da komai ya sani, shi kadai ne Allah. La in lam yantahu amma yaquluna, waɗannan kafirai wallahi in ba su bar faɗin abin da suke faɗan nan ba, la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim. Wallahi wata azaba mai tsananin raɗaɗi za ta shafe su in ba su bar faɗin mummunan maganar nan ba. La yamassanna allazina kafaru minhum azabun. Afala yatubuna?
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله هو السميع العليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. إن ربك واسع المغفرة. Allah Siddiqatu kana ya'kulani ta'am. Wanzur kayfa nubayyinu lahum al-ayat thumma anzur anna yufakun. Akwai wata mace da Allah ya halitta ya mata wata irin daraja mai ban mamaki a cikin matan da Allah ya halitta duka, banda guda ɗaya ba wanda ta fi daraja. Fadima ita kadai ta fi Maryam daraja a wurin musulmi. Su waɗanda suka bi wasu hanyoyi har sun ce ita ma da kanta wai Allah ce, ɗanta ma Allah ne, a'udhu billahi, Allah ma Allah ne. To duk wanda ya kulla wannan ne kafiri ne, ɗan wuta ne, ba zai je lahira ya nemi aljanna ba, ko ya nema ba za a ba shi ba. Ko kun san wane ne Annabi Isa? In ba ku sani ba za a gaya muku. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun, iyakan girmansa da darajarsa duka. Illa rasulun, shi manzo ne daga cikin manzannin Allah guda huɗu, daga cikin manzannin Allah 310, a cikin manzannin Allah 124,000. Shi manzo ne na Allah, ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun, shi manzo ne. Kad khalat min qablihi rusul. Ai manzanni da yawa sun wuce kafin ya zo. Ba ce Annabi Adam Allah ba, ba ce Annabi Ibrahim Allah ba, ba ce Annabi Nuhu Allah ba, to don me za su ce masa Allah? Ya manzanni da yawa sun wuce ba su ce musu Allah ba. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Wa ummuhu, uwarsa kuma, ba ku san ta ba, za a gaya muku ita. Wa ummuhu siddiqatu, ita iyakar darajar uwarsa siddiqiya ce, ba ta samu ma makamin kurbaniya irin na Fadima ba. Ba ta samu makamin kurbaniya ba, ita makamin siddiqiya take da shi. Abin mamaki, kana ya kula ne da ba ku ji labarin Annabi Isa yana cin abinci ba? Ba ku ji labarin Maryam tana cin abinci ba? Kun taɓa jin Allah yana cin abinci? Allah shi yana cin abinci? Ai da muku. Allah ai ba shi abinci, ghaniyun anil alamin, ghaniyun anil alamin. Ai mal masihu ibn Maryam illa rasulun, iyakan darajar Annabi Isa shi manzon Allah ne daga cikin manzannin Allah. Kar khalat min qablihi rusul, ai manzanni da yawa sun wuce kamun ya zo. Wa ummuhu, uwarsa ko Maryam, siddiqatu, ba annabiya ba ce, waliya ce siddiqiya, mai makamin siddiqiya.